Alamar da take nuna imaninka ya ragu, na ɗaya, adamu ta'assur bil mawa'izi. Idan za a yi wa'azi, ka ji wa'azin bai ratsa ka ba, wa'azin bai sa ka canza ba, to akwai alamar imaninka ya ragu, akwai alamar imaninka ya ragu. Wannan kuwa ya zo ne ta bayanin Allah Tabaraka wa ta'ala shi kansa. Saboda haka yasa wa'azi kaga yana tasiri ma zuciya. Idan ka ji wa'azi sai ka ji abin ya ratsa ka har ya sa ka iya tuba ko kuma ka iya ƙoƙarin ka gyara wani abu, to wannan alama ce take nuna kana da imani. Amma idan ka ga za a ji wa'azi, idan aka ji wa'azi, wani ma ana wa'azin bacci yake, saboda gaba ɗaya ba ma hankalinsa a nan yake ba. Wani ko da hira ake kasa wa'azi, to gyangyaɗi zai kama shi. Kaga hanyar wa'azin daban, nashi daban. Saboda haka yasa alama ta farko da take nuna na ƙasar imani shine rashin tasirin wa'azi a zuciyar musulmi. Akwai mutanen da gaba ɗaya wa'azin ma ba su sauraron shi, saboda haka ko da yaushe daga kiɗa sai waƙa, ba shi da wani abin da ya damu da shi illa kiɗa-kiɗe da waƙe-waƙe. Wannan kar ka nemi imani a zuciyarsa. Allah ya tsare mu.